Problem ɗin ga uban sanyi, ga shi ni ko rigar sanyi ma ban ɗauko ba. To ko zan iya jure tsayuwar layin ma, Allah kaɗai ya sani. Kuma kaga ƙofar shiga ga ta can dai ƙarshen ginin can. Amma kaga layi har nan, an sha kwana an wuce ginin ma. Kowa sa rai yake nan ya samu ruwa da zai sha da iyalinsa, ya ɗan sai ɗan shinkafa ko ɗan sabulun wanki. To wallahi tallahi Najeriya, ku daina ɗaukan abin nan da wasa. Nan fa Amerika ake gaya maka ana wannan dubu ɗin. To kuma ya kake zaton haka zai faru a Najeriya? To wallahi dai mutane su ɗauki abin nan da muhimmanci, kowa ya ƙoƙarin yadda zai kare kansa. Musamman shugabanninmu da ba su da kishi, ba ruwansu. Sai an yi mutane mutuwa za su ta yi a banza a wofi. Wannan Sam's Club ne kawai, kayan abinci suke sayarwa irin wholesale ɗin na komai buhu buhu ake sayarwa da katan katan. Ruwa ne, taliya ce, komai za ka siya sai dai ka sai katan ɗinsa. To ga shi nan da kaga wannan tsohuwa yanzu ta kai shekara wajen 60 da wani abu ko 70, tana a kan layi. Tana son wallahi abin sai a hankali. Ba mataimaki, ba wanda zai taimaka. ‘Ya'ya ba sa tausayin iyayensu, ba ruwan kowa, suna can suna harkokinsu ko su ma suna ta kansu yanzu, tunda abin ya zama kowa yanzu ta kansa yake yi. Yadda ka san ana cewa za a zo ranar alƙiyama ko mutane kowa ya hau layi ana wannan da ɗa ya zo yana cewa da mahaifinsa ya za a yi ko lada ɗaya ne ka bashi ya ƙara ya wuce mahaifin. To yanzu kamar haka muke mu a nan, kowa ta kansa kawai yake yi, kai sai iyalinka, wanda yake tausayin wani ko ya taimaki wani. Allah dai ya samu cika da imani da kyautata ƙarshen mu. Amma dai mutane su ɗau abin coronavirus nan da muhimmanci sosai. It is real, ba wasa bane, it's not a joke. Ati Allah ya sauke. Assalamu alaikum.
We need to he gets a lot of bedding. We might have to switch to something else.
But you cannot buy more than one. And it is tiny and not like I